Sheikh Abdulhamid Ikara ya dira kan Dr. Jalo Ibrahim Jalingo, wanda ya shahara wajen rubuce-rubuce a kafar sadarwa Facebook, da wani littafi da ya wallafa akan cewa iyayen fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, iyaye mafi daraja a ban ƙasa, Nana Amina da Sayyiduna Abdullahi, wa'annan bayi masu daraja waɗanda suka kawo mana wanda ya tsiratar da mu daga wutar jahannama, sallallahu alaihi wasallama, yan wutan. A cewar malam, Dr. Jalo Jalingo shine wanda ya taso da wannan fitinar. Rikicin ba akan hadisin yake ba, domin ba shine farkon wanda ya fara bujiro da wannan hadisi ba. A rikicin yana kan ta da zo na tsaye. Mutane suna cikin kwanciyar hankali, ba wanda yake damuwa da wannan hadisin ko yake magana a kansa. Kwatsam sai Dr. Jalo Jalingo ya ɗauko, ya zaro harshe da alƙalami wajen rubuce-rubuce dare da rana. A ranar Idi, ba zan manta ba, ana ƙoƙarin tafiya sallar Idi, ya yi postin cewa iyayen manzon Allah 'yan wuta ne. Wannan ne hana ni tafiya masallacin Idi, ni akan kaina, ni ma ne rubutu ne masa martani. Duk musulmi zai ji ciwo, zai ji ƙaiƙayi a riƙa maimaita masa wannan kalmar mara daɗin ji a cikin kunnensa. Hakan ce ta sa Sheikh Abdul Muhammad ya yi magana mai kaushi akan Dr. Ibrahim Jalo Jalingo game da nanata gami da maimaita magana da yake akan cewa iyayen fiyan hayan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka mutu a lokacin fatara wai 'yan wuta ne, tare da cewa baban manzon Allah ta bar duniya da kimanin shekaru 36 kafin manzon Allah ya zama annabi. Duk wanda kafin annabi ya zo ya bar duniya, manzo bai zo masa ba, hujja ba ta tsaya kansa ba. Amma sun keɓance iyayen annabi sun ce su ‘yan wuta ne bisa wani hadisi da suka kasewa hadisin tawili, tare da cewa akwai hadisai birjik da suka shafi sahabbai suna musu tawili, kamar hadisin daga sahabbai na a cikin sahabbai na manzo Allah ya ce akwai wanda ba zai haɗu da ni ba, zai ganni ba. Akwai hadisin da manzo Allah ya ce a cikin sahabbai na akwai mutum 12 munafikai ne. Akwai hadisin da manzo Allah ya ce wasu mutane za su zo, za a kore su daga tafkin manzon Allah, a kore su. Annabi ya ce innahum ashabi, sahabbaina ne. A ce baka san la tadri ma hadathu ba'dak, baka san abin da suka kirkiro a bayanka ba. Sai manzo Allah ya ce fasuqan fasuqan. Dukkan waɗannan hadisan ana ba su kariya, ana cewa ai munafikai ake nufi ba sahabbai ba. Dan kalmar suhuba takan zo a lugha, takan zo a shari'a. Da haka ba suhuba ce shar'iyya ba, suhuba ce lughawiyya. Duk a ƙoƙarin kare sahabban manzon Allah. Me yasa ake iya tawili a cikin abin da ya shafi sahabi, amma a cikin abin da ya shafi iyayen manzon Allah, tare daga ayoyi karara da hadisin ya ci karo da su, ba a yin tawili da waɗancan ayoyi kai tsaye? Dole an matsa dai tilas sai iyayen annabi sun shiga wuta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da martanin malam mai zafi zuwa ga shi wancan bawan Allah da yake yin waɗannan rubuce-rubuce masu tada hankalin masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a faɗin duniya.
Da Allah in za mu magana. Kun gani, Sheikh Jalo Jalingo shi ya fara kunno da wutan wannan fitina a wannan karnin. Kuma muna kiranka, babban malami ne kai. Su ilimin su ma yanzu har ya shallake na mutane. Su yanzu ilimin su ma ya koma binciko matsayin iyayen annabi ne, waya suke, yan wuta ne ko yan aljanna. Wallahi tallahi billahi alazim, wannan karatun mun taba karanta wannan hadisin. Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam, lokacin ana karanta sharhin Arba'in Nawawi, Jami'ul Ulum wal Hikam, a ƙofar Gadon Kaya, wato masallacin Usman bin Affan. Sai aka ɗauko sharhi na wani hadisi, sai aka shigo da wannan matsalar. Sai malam yake bayani. A yanzu da nake gaya muku, ni ina raro shi, gashi na bayani a gabana, ina kallon shi. Sai malam yake cewa kun ga irin wannan hadisan, to hadisai ne wanda suke ɗaukar ma'anoni da yawa, ba a ɗaukar su, ana ma ɗaukar su a matsayin wani abin da za a tattauna su a karatu. Saboda na farko dai mai fara karatu ba zai fahimce ka ba, mai karatu kuma sosai da yake yi ba shi da fahimta, bai san ya zai mu'amalanci hadisin ba. Saboda haka hadisi ne wanda ke ɗaukan ma'anoni da yawa. Babu wanda bai san cewa Abu Lahab baba yake a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Lokacin da yake amsa wannan sahabi akan cewa da ya tambaye shi ina mahaifina, sai ya ce mahaifinka da wuta. Da ya juyo sai ya ce to da mahaifinka da mahaifina suna wuta. Amma kalman mu ne muke fassara shi a mahaifi, da ya ce abuka wa abi finnar. Kowa kuma ya san cewa Abu Lahab uba yake a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaman hadisi da yawa sun taba akan cewa wanda yake nufi Abu Lahab yake nufi, domin shine wanda nassi ya tabbatar da cewa ainihin wato shi dan wuta ne, kuma bai amshi gaskiya ba, kuma sako ya zo mishi.
Amma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su sun rayu a lokacin ma da ba a aiko shi ba, da haka suna cikin ahlul fatara, suna cikin ahlul fatara. Kuma abin da zai baku mamaki, duk da marigayi Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ji kansa da rahama, yana da nashi fahimta akan duk wanda suka rayu kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan lokacin ba ahlul fatara ba ne, amma malamai sun rinjaye shi akan dalilin cewa ahlul fatara ne. Ya kawo hujjojinsa da maganar Waraka bin Naufal da sauransu cewa ainihin wato ai masani ne kuma ya san wani saƙo na annaba a wato na annabawan baya, da haka ba ahlul fatara ba ne, saƙo ya zo musu. Amma a wannan lokacin ba da'awa ya zo yi ba. Shi kanshi Waraka bin Naufal shi makaranci ne mai ibada, da haka ba mai da'awa ba ne da sauransu. Akwai abubuwan da yawa wanda malamai suka faɗa. Abin da sa nake wannan bayanin shine wannan hadisi hadisi ne wanda tsakani da Allah ɗauko shi ba a cewa shine abin tattaunawa a wannan zamanin, to fitina ake nema a kawo. Ana so a taya Yahudawa bata musulunci da kuma kawo wani ma'ana daban da kuma rusa da'awar sunna, sunna mai ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma a dinga ɗauko shi ana karanta shi, ba ma wai karantawa kawai ba. Ka dubi yadda wasu daga cikin malaman suke mu'amalantar bayanin a matsayin wani babi ne ma na aƙida, ko kuma a wani abu ne na ilimi wanda wai in ma baka yarda da shi ba to kai ba Ahlus sunna ba ne. To wannan ƙarya ne, ba shi a cikin usul na Ahlus sunna, na aqidatu Ahlus sunnah wal jamaa. Ga littafai nan da yawa wanda malamai suka rubuta. Sheikh Muhammad Salih Fawzan al-Fawzan ya rubuta littafi mai suna Min Usul Aqidatu Ahlus Sunnah wal Jamaa, je ka ɗauko shi gaba ɗaya. Sheikh Raslan ya kawo a littattafansa, ka je ka ɗauka gani. Ko ma baya can littattafan ainihin manya-manyan jigajin Ahlus Sunnah wal Jamaa wanda suka rubutu akan aqida ta Ahlus Sunnah wal Jamaa, babu magana akan tattaunawa akan wai makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin sai ka yarda da su ne cewa yan wuta ne ko ba yan wuta ba sannan kake Ahlus sunna? Ba wannan a ciki. To me yasa ake ɗauko su ake kawo su yanzu? Wannan ya ɗaya daga cikin trending issue wanda za ka ga shaidanu sun ba su aiki a matsayin cewa malinta ce ko ilimi ne. Ba mu buƙatar irin wannan ilimin jama'a. Kuma sannan a shirye muke za mu ragagaji duk wani malami da ya ƙara fitowa ya aibanta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko yake hujja da irin wannan hadisai wanda suke ɗaukan abubuwa da yawa, suna ɗaukan suna da ihtimalat. Duk hadisi wanda yake da ihtimalat ba a ɗaukan shi a zo ana ta tada jijin wuya akan shi. Wannan muna faɗi ne saboda kun ga yanzu misali mu da muke jagorancin aikin da'awa a pages ɗinmu, wasu hatta kiristoci suna shigowa pejin mu suna cewa to ku da kuke cewa annabin ku shi yafi kowa, ashe ga matsayin iyayen shi ma a wurin ku. Kaga ba su mai da hannu agogo baya ba. Kuma sannan kun zo kuna ba da kariya ga Yesu, kuna cewa Annabi Isa, kuna yabon mahaifiyar shi, kuna cewa kaza, amma kuma gashi mu kuma Yahudawa suna zargin shi cewa suna cewa bai da uba, da haka sai ma abun zargi suna zargin babu shi. Ku kuma kun taso kuma ta ba da kariya, ashe kuma annabin naku kuma ashe shi ma duk abai bai yake, shi ma iyayen nashi ba su da matsayi, amma kun baro na kun zo kuna kare namu. Wannan ba watsa kasa ba ne a ido. Saboda haka mu yadda muke kallon abun fa, wannan ta Yahudawa aiki ne. Ba wani malamin Ahlus sunna da yadda da wannan abun a duniya akan cewa wannan wani abu ne. Kuma tsaya da a wato tsakani da Allah in za mu magana, kun gani Sheikh Jalo Jalingo shi ya fara kunno da wutan wannan fitina a wannan karnin. Kuma muna kiranka, babban malami ne kai wanda ka je har Madina ka je kai karatu shekara 10, to tsakani da Allah ka zo ka janye wannan karatun naka, ka janye wannan karatun naka da usulubin da ka amfani da shi, da yadda ka bujiro da abin har rubutu yayi, har littafi ya rubuta. Wannan kuskure ne, shi fara kunna wutan wannan fitina a wannan karnin. Sannan kuma babban malami a Dr. Abdulaziz Dutsen Tanshi shi ma zai dora ga su babban Hotoro iyayen hauka, su kuma suka zo su kuma suka dora. Allah ta'ala ya saka Malam Musa Yusuf Asad Sunna da albarka. Wannan bawan Allah yana ƙoƙari wajen insafi, ya bincike, ya daidaita abubuwa, ya saita abubuwa yadda ya kamata. Suka mai ca suna nuna ma bai fahimci abin ba, ba su da ba su fahimci karatun ba. To tsakani da Allah, tsakani da Allah, wannan karatun ku janye shi ko ku dakatar da shi.
Dakatar da shi, ba a da buƙatar irin wannan karatun. Ku ji da matsalolin kuma da kuke tare da shi. Wannan mun yi haka ne, mun yi amfani da wannan usulubin ne mu ma saboda inda kuka bullo kenan. Da kun bullo ta hanyar girmamawa da a wato da mutunci a wajen karatunku, da mun yi nasiha akan abin da zai dace da irin wannan yanayi. Amma tun da kuka nuna rashin mutunci da ɓata tsarin karatun sunna, to dole ne sai an taka muku birki. Kuma mu ƙananan yara a kanku za mu taka muku birki ƙwarai da gaske. Na faɗi wannan abu ne saboda midiya tana kallon mu, kuma su ma midiya suka fito, kuma nan suka fito suke ɓata wannan da'awa ta sunna. Har 'yan bid'a suka samu dama suke cewa duk inda ga Ahlus sunna masu akida salafiyya, dole sai ka yadda wa iya annabi na wuta sannan zaka tabbata. To ƙarya ne, ba wannan a karatu, babu shi, babu shi, an barranta da wannan, ba shi. Wannan shi ne abin da muke so duniya ta fahimta. Kiristoci da suke kafa mana hujja a wajen da'awa ko mun je muƙabala, ku sani irin wayannan masu da'awar malanta da irin wannan karatun, mu kanmu muna kallon su a taɓaɓɓu ne, zararru, mahaukata, marasa hankali. Addu'a shiriya muke musu, muna kuma shirin dab muke da shirin nema musu magani, mu kai su da wanau ko mu kai su inda ake ɗaura mahaukata. Wayannan shine matsayin mu kusan da wannan. Da haka ba a kafa hujja da dalilin mahaukaci. Duk mutumin da yake mara lafiya ba a kafa hujja da maganarsa. Wannan shine matsayin mu, kuma shine abin da muke faɗe, kuma insha Allah daga yau an fara kenan. Wannan munasaba ce ta sa ni wannan magana. Da haka wannan littafi ya dace, irin wanda muke buƙata kenan. Mu gyara halayenmu, mu gyara ainihin sulukin da komai, sannan mu tsaya mu yi addini yadda ya kamata. Amma mu je muna ɗauko hauragiya, shirme, abin da zai rushe tafiya gaba ɗaya. Mu ta capitalizing akan wani abu daban wanda ba shi ne ainihin matsalar ba. Ga fasadi yayi yawa, kuma malamai da ke ba da mummunan fatawa ba za su dawo su gyara fatawarsu ba.